أحمده تعالى وأستعينه وأشكره وأثني عليه الخير كله، وأصلي وأسلم على عبده ورسوله محمد بن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A ƙashin gaskiya, ni ba na zo in ce wani abu ba ne. Na zo ne in kawo ziyara wa babban malaminmu Fadilatu Sheikh Umar Shehu Zaria. Galibi idan na tuna shi, nakan tuna da wani ɗan uwa da ya rasu, ana kiran shi Malam Ibrahim Shehu. To galibi nakan ce mishi Malam Shehu Umar, sai ce a'a, shi Umar ne, baban shi ne Shehu. To shi Malam Ibrahim sai na raɗa mishi suna da Malam Ibrahim Alu Sheikh, da yawa kun san shi. To ni ne farkon wanda na fara kiran shi da wannan suna. Ya kuma ce mun babu wani suna a duniya da yake jin daɗinta kamar wannan suna. Malam, Allah ma yawan rai mai albarka.
Tare da kai, Sheikh.
Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Shi dai wannan da nake ba ku labari, lallai accident ya yi, kuma motarsu ta kama da wuta, amma gaba ɗaya ko ina ya ƙone a jikin shi banda gemun shi. An zo lokacin da aka yi ta tataɓurza da shi, aka yi aka yi ya cire gemunsa, ya ce la alƙallaha illa bilihiyati, kamar yadda Malam Uthaymin ya faɗa. Ya ce ba zai haɗu da Allah ba sai da gemun shi. Ka duba, babu abin da ya fi wuta ta fi cinyewa a jikin ɗan adam kamar gemunsa. To amma haka Allah ya ɗebi ran shi, komai ya ƙone, ba za a iya gane komai da shi ba, da gemun shi aka gane cewa wannan shi ne gawan shi. Farahimahullah. An ɗauki tsawon zamani na yi mafarkin shi wata rana, ina fatan Allah ya sa mafarkin ya tabbata ya zamo gaskiya. Na haɗu da shi a mafarki, ya taho da takarda, yana fuztu wa rabbil ka'aba, yana cewa wallahi na rabauta, na rantse da Ubangijin Ka'aba. Ya zo ya rungume ni, ina ce masa ya aka yi tsawon shekaru ban ganka ba sai yau? Ya ce ai yana gaba ga Ubangiji ne, amma yau satifiket ɗinsa ya fito, ya samu aljanna. Sai yake cewa wallahi na rabauta ne da wani abu da ka koya min a makaranta, ka koya min wannan abun da shi na tsira a gaban Allah. To ba ni mantawa, ina kuka tun a cikin mafarkin, ina wa man ana har na farka ido biyu ya samu ina kuka. Ina roƙon Allah, Allah ya tabbatar masu da wannan matsayi da Allah ya bashi. To galibi malam soyayyar ta tintintini ne, tun ana haɗuwa a shashat har ya zama an soma haɗuwa ido biyu. Kuma ni ba mu taɓa aune da shi da an gaya da shi ba sai akan aikin alkhairi, sai kuma a guraren alkhairi, sai kuma rayuwa ta yi alkhairi, ta yi albarka. A duk inda muka haɗu ina samun shi yana hidima wa al'umma ne. Akwai wasu biruna da ya bani, wannan bai ƙare bai ƙara min wani, wannan bai ƙare bai ƙara min wani. Yanzu birunan suna nan suna ajiye, sun ƙare, amma in na kalle su ina tuna da malam.
Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Ina tuna haɗuwar mu a aikin Makka na ƙarshe da shi a Makka ke a Madina. Na samu ya ja tawaga mai ƙarfi, yana tafiya, ina ƙoƙarin taɓa shi ana hana ni. Na ce oke, nan fa ashe tsaro ake ba shi, ni kuma za mu yi wasa da muka saba mun haɗu mu biyu. To alhamdulillah, rayuwa ta yi albarka jama'a. Duk mutumin da ya zama hidima yake ma addini, ya gode wa Allah domin zaɓen shi Allah yi. Da yawa za ka samu mutane suna hidima, amma sai ka samu ba wa addini suke wa hidima ba. Akwai lokacin da na same shi yana nuna min wasu kanta a kafan shi, ya ce wallahi wannan ya same su ne saboda ƙoƙarin auna gurare da jama'a za su samu su samu abincin da za su ci. Yana kaiwa yana komowa. To idan na kalli rayuwar shi, ni dai yana burge ni, kuma ina fata Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗauki rayukanmu akan wannan turba, kuma ƙarshen ya fi farkon kyawu. Kullum gaba ya ƙara kyautatuwa sama da yadda baya yake, domin kullum bawa yana gaba, shekarun suna ƙarewa, rauni yana shigowa. Amma duk lokacin da ka ga Allah ya yarda ya yi aiki da kai, to ka ba wa Allah kanka. Ba mu da abun da za mu biya malam mu garin Gombe sama da mu yi masa addu'a. Ni har yanzu ina jin kaman ba a Gombe yake ba, sai ina ganin kaman a mafarki ne, domin ɗauko shi daga inda aka ɗauko shi, wallahi la'azim, battan da yake ja Allah kaɗai ya sani, sai waɗanda suke tare da shi. Yanzu wasu suna amfana da shi, shi kanshi bai san amfanan da suke da shi ba, sai da baya nan ɗin nan in ya koma zai gane ashe hasuwa ne. Da yawa na kan faɗa kuma yau zan maimaita. Akwai waɗanda wa mana'ullahi ne alal ard, amintattun Allah ne a ban ƙasa. Ko sun yi wani aiki ma mutane ko ba su yi ba, zaman su kawai a ban ƙasa su ne ma al'umma da addini hidima, wallahi kariya ce wa addinin da sunna. Mu mun ga haka kuma mun shaida haka. Ai gashi nan da ni da ku, waye zai zamo wani abu ya gudana ba a ɗauko maka wani maka wanda Malam Albani bai magana a kanta ba, ko Malam Ja'afar ba su yi magana a kanta ba? Waɗannan yanzu ba sa duniya, amma ana cin moriyar abubuwan da suke. Wai haƙuri malam, ka yafe mini, ban so in cika ku da surutu ko in magana ba. Na dai zo ziyara ne kuma saboda soyayya. Ganin su Malam Ahmad, kullum Allah ne da kullum sai na tambaye su ya labarin malam, me malam yake ciki, a binciki kaza, a binciki kaza fa, a je a san me ake ciki, domin na san shi da haɗe abubuwa da cinye abubuwa. Haka ne duk kaiwa da komowa zai wuya fuskarsa ya gwada maka yana cikin kunci, ko da yana cikin kunci. Ina roƙa maka malam, Allah ya ƙara haskaka fuskarka, musamman in kiyama ta tashi, sama da hasken da kake da ita a yanzu. Allah ya yalwata bayanka maka, ya sanya albarka cikin zuriyarka, ya sa su ɗauko irin wannan turba taka yadda ka sa su a jika, su gane cewa lallai kana yin haka ne don su kwaikwaya daga irin rayuwarka da ɗabi'unka. Allah ya sa lafiya a gama lafiya. Abinda muke nema Allah ya ba mu, wanda muke neman tsari ko muke tsoro Allah ya mana katanga da shi. Ya cika ce da wata aya: innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Allah ya daɗa maka haƙurin zama a cikin mu. Kai haƙuri, kai haƙuri, kai haƙuri.
Zo mu zauna, zo mu saɓa. Ina aran bakin 'yan uwa da muke tare da su yau da gobe kan cewa duk abin da muka yi maka na kuskure ko abin da ka gani na kusuri, domin ɗan adam dole sai ka same shi da gazawa. Amma muna roƙon Allah Maɗaukin Sarki ya baka haƙurin gazawanmu inda muka gaza, inda muka yi daidai kuma Allah ya tara mu da mu da kai ɗin duk cikin lada. Wallahi kana ranmu kuma muna son ka don Allah. Wannan ita ce babbar saƙo da zan iya isarwa ba don na zo faɗanta ba, kawai don ka gane ukuwa da muke tare da ita. Ma'alim na fika illa khairan. Allah Maɗaukakin Sarki ya lulluɓe aibubbukanmu baki ɗaya, ya ci gaba da bayyana alkhairinmu, sannan kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya fi mu yabawa game da aiki da ake yi. Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya aljannan Firdausu ta zama makoma a gare mu. Mu yi haƙuri da juna. Hadha billahi tawfiq. Fasubhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.